Kuma zuwa ɗaukar maganin da ake wanga. Ya ce to wanda ba su da prise en charge sai su amsa sai wanga abu, ko shi wanda bai da ya yi laihi ya yi amfani da prise en charge ɗin.
Na wani ya anshi na wani ya amfani da shi.
Eh, kenan prise en charge wannan da ake ma'aikata zuwa.
Rangwame da ake rage abin nan.
Yawa, eh, to wani ba cikin ma'aikatan ba su da ita, sai ya amsa, ko akwai laihi?
Bai halitta ba. Kaman prise en charge na ma'aikata, to wani yana da, wani baya da. Don matsalar wani ta taso, ko ya halitta ya anshi na wani ya je wannan bukatan tare da cewa shi ba ya da, anshi takardun shi je kamar shi ne, bai kamata ba. Amma haƙƙi ne na ƙasa, ƙasa bata baka ba, to bai kamata ka nema ta wannan hanyar ba, bai da kyau. Na'am.
Kun ga matar shi ke wai, na'am, shi ke Libya. Shi ke Libya ya kai shekara 2, shekara 2 dai har da wata 3 da haka.
Na'am.
To matar ta matsu da shi, kuma ya ce ba zai dawowa ba sai ya yi gida ya samu jari. To yanzu ya samu ya yi gidan, to yanzu kuma jarin ne yake cewa sai ya jira. Ita kuma ta ce gaskiya ba ta iya hankuri har sai ya zo nan da ya ba da kuma wajen wata 6 ya ce zai zuwa. Ta ce ba za ta wannan hankuri ba. Ya ce eh.
Na'am.
Libi ko?
Mutum ne yana bibiyar karatu Libya, shekara ya 2 da wata 3. Ya je neman ya yi gida kuma ya samu jari. Yanzu ya yi shekara 2 da wata 3. Shi ne matar ta ce san ba da wata 7 ya rage yanzu kuɗin jari yake so ya samu. Shi ne ta ce in bai zo nan da wata 7 ba, ba ta aure.
Shi ne na dai.
Sannan kuma na biyu ya ce yana bara da Allah ku yi nasiha, Libya akwai mutanen da sun yi shekara 10 suna da mata uku su zo gida ba. Akwai masu shekara 5, akwai masu shekara 10. Ya ce kuma yawancin su duk suna bibiyar karatu.
To, kenan kowa ya ji tambaya, wani bawan Allah ne ya tai Libi, yanzu shekara 2 da wata 3 ke gare shi. Ko shekara 2 da wata 3 da sunan zai je samo kuɗi ya gina gida, sa'annan kuma ya samu jari. To yanzu ya gina gida, yanzu na jari yake nema. Ita kuma matar yanzu saura wata 7 ya dawo, ita kuma matar ta ce bata yarda ba. In bai dawo yanzu ba, ba ta aure. Babu wani abu. Aurensa yana nan. Yawwa, sai in ta kai ƙarar shi wurin alƙali. Muna ganewa ko? Sai in ta kai ƙarar shi wurin shari'a, aka kira shi, aka ce ta ce ba ta ka sake ta, ya ce shi ba ya sake ta. To wannan tunda ba ta son aure, alƙali yana iya raba ta da shi. Amma haka kawai dan ta ce ba ta aure, maganar banza ce. Sai an ji daga bakin shi, in ya ce shi yana aure, shikenan yana aure. Mace ba ta sakin kanta dan ta ce ba ta aure, maganar banza ce kawai. Miji shi yake da igiya aure ga hannun shi. In ya kwance shi kenan, in kuma ya tsuke ta, to ba da za ta. Sai dai tunda kana jin musu, kai ka ji tsoron Allah, kai ma ka san cewa ka bar ta cikin kewa, ka bar ta cikin damuwa. Saboda haka kai ma ka ji tsoron Allah, ka dibi Allah, tunda kaga har ta koka, har ta yi magana, to lalle tana da buƙatar ka. Kai ma ka yi ƙoƙari kamar yadda ka ce a yi ma sauran mutane nasiha, suna can wasu masu shekara 10 sha wani abu sun yi zaman sun bar iyalin su, to kai ma hada kai. Tunda matarka ta koka, to kai ma ka yi haƙuri. Kana iya dawowa, tunda libin nan ka riga ka zama ka san hanyoyi, ka san yadda take, kana iya dawowa ka yan watanni ka koma. Saboda haka tunda matarka ta koka tana da haƙƙi, ka bar ta shekara 2 da wata nawa saboda Allah. To haka su ma waɗannan mazaje waɗanda suke can shekaru masu yawa, sun bar iyalin su nan, har iyalin ma sun kai sun haƙura, sun darrahe, sun saba ma, shikenan kawai su ji tsoron Allah subhanahu wataala. San cewa zamantakewa tsakanin miji da mata ba rayuwar kuɗi ba ce kawai, ba abinci ba ne kawai, akwai ɗebe kewa. Matsayinka na mijinta, tana son ta gane ka kamar yadda sauran mata duk suna ganin mazajen su, ita ba ta ganin nata kuma da ran shi. Ka gani, sai dai kai ta turo masa wasu kuɗin banza.
Ka turo kanka mana. Duk wannan kuɗin da kake gani, wallahi ba su kai kanka wurin mace ba. Duk banza ne suke kallon wannan. Ka san cewa nauyi nauyi ne mai girma Allah ya dora maka, kuma kai kayi watsi da wannan nauyin. Ka ji tsoron Allah, sai Allah subhanahu wataala ya tambaye ka. Saboda haka duk waɗanda suke tafiya nesa su bar iyalinsu, su san cewa suna ɗaukan alhakin iyalinsu. Yanzu iyalinka in sun yi wani abu kuma sai kai ta musu faɗa. Aka baka labari yanzu aka ba wani labarin cewa iyalin shiga abin da suke yi shekara 10 baya nan suna biyan maza, maza na shiga wurin, sai ka ji yana ta zagi, ci shi ba ma ya auren su. To me yawan wani auren? Ka yi shekara 1 ta yi haƙuri, shekara 2 ta yi haƙuri, uku ta yi haƙuri, huɗu ta yi haƙuri, biyar, har shekara 10 sha wani abu. Kai ba ma kada ranar dawowa. Ƙarshen ta tana nan tana jiran ka, sai ta ji an ce kama mutu. Duk ta ƙara haƙurin nata gaba ɗaya, kuma kai baka dawo ba, ka tafi lahira. To ina daɗi? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye iyalanmu. Wata rana an ce garin nan wani abu ya faru, mace ta kawo ƙaran mijinta wurin sarki marigayi, sarki tsoho wancan. Cikin direbobin shi ne kuma ta kawo ƙara, sarki Buzu ta kawo ƙara. Bayan ya dawo ta abin nan, aka kira shi, aka ce aka yi matarka ta kawo ƙararka? Yace Allah baka nasara, ina turo mata buhun masara, ina turo mata buhun shinkafa, ina bar mata kuɗin cefane. Sarki ya ce mai ka cika zakka, buhun wannan abin da ke aljihunka guda nawa ka bar mata? Ya yi shiru. Ce to daga yau in ka je kai iske sai ka yi watanni, sa'an nan aiki ya kawo gare ka, ka baro mota, mota ta ce ka baro ta ka dawo gidanka. To kaga kenan haƙƙin iyali haƙƙi ne mai girma. Saboda haka an mace ta kai tana kuka, to ya kamata a saurara mata. Saboda haka da kai da su duka ku ji tsoron Allah, ku bi Allah subhanahu wata'ala, ku san Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi aure ne saboda ire-iren waɗannan bukatu, kuma an ba tashi da su ba an shiga cikin matsala. Allah subhanahu wata'ala ya shirya mu gaba ɗaya. Na'am.
Iftihal, inda yana tambaya fasara iftihal. Iftihal.
Me?
Iftihal ya sa.
Ha?
Tambaya ce ma'anar sunan.
Ibtihal. Ma'anar shi kaskantar da kai. Summa nabtahil naj'al la'natallahi alal kadhibin.
Na'am.
Ibtihal suna ne daga cikin sunayen ɗayan Larabawa mata. Ibtihal. Ma'anar shi shine kaskantar da kai. Na'am.
Na'am. An ga yana tambaya wai kaɗan daga tarihin Baihaqi yake tambaya.
Ko kaɗan ba a samu. Yana sa baya tarihin Baihaqi kaɗan daga cikin tarihin shi. Ko da gwada babu. Lokaci ya tafi. Mun riƙe mutane kuma ga azumi an yi. Yawanci da an yi azumi.
Shi kenan. Sai dai bara addu'a, wani ke cewa ina zuwa karatu sai ya ji dai kuma ya balaguro ya tafi wajen baɗa yana bara addu'a da sun yi gane ya tafi.
To, wani bawa Allah yana halartar karatun da muke sai ishi dai, to amma Allah ya sa yanzu ya yi balaguro ya tafi ƙasar Ghana. Yana bara addu'a Allah ya kai shi lafiya, kuma Allah ya ba shi sa, Allah ya maido shi lafiya. Allah ka shahi mana hawayenmu, ka biya mana bukatunmu, Allah ka yaye mana duk matsalolinmu, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu cimaka mai albarka, Allah ka ƙara mana imani, ka ƙara mana haɗin kai, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka saka musu, ka saka musu da gidan aljanna, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Da mu da su gaba ɗaya duka Allah ta'ala ka shahi mana hawayenmu, Allah ka cika mana gurin mu ya Allah, Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.